Bismillahirrahmanirrahim. Bara gurbin zama. Babi na 12. Kar ku manta da like, comments and gode. Mamma, me nayi? Gidanku kika yi, kin ji? Na ce gidanku kika yi. To nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Don Allah ki yi haƙuri. Wallahi Alisha, da na samu labarin abin da ke ƙoƙarin aikatawa, ba ƙaramin mamaki na yi ba. Ina hankalinki da tunaninki suka je ni? Ina miki kallon mai hankali da tunani. Ashe ba haka ba ne. Kishiya, kin kusan me ake ce ma kishiya? Kin san kishi? To wallahi ko ni da na kwana biyu yanzu, da a ce babanku yana da rai, ya ce zai ƙaro min kishiya, sai inda ƙarfi na ya tsaya. Bare ke da baki tauna ba, bare ki haɗi. Kike ƙoƙarin jajibo ma kanki masifa. Eh mana, masifa. Don wallahi kishiya gare ni masifa ce ta shigo ta hana ka kwanciyar hankali. Kishiyan ma ki rasa wacce zaki jajibo sai wacce ba ƙaunar ki take yi ba. Idan ta shigo ta kashe ki kenan. To wallahi ki buɗe kunnen ki da kyau ki saurare ni. Muddin kika tilasta masa ya auren nan, ba ni baki. Mamma, dan Allah ki yi haƙuri. Ta faɗa tana kuka. Mamma ta ce, ai kin ji ni. Ba ni baki. Sai ki je ki rungumi waɗanda ba ƙaunar ki suke yi ba. Shashashar banza da wofi. Har yaushe zaki tilasta mijinki akan ya ƙara aure? Ke ga ki uwar tausayi ko? Wallahi ki gode wa Allah ya baki miji mai son ki. Dan da wani ne da wallahi ba wannan zancen ake yi ba. Amma ke da yake shashasha ce, Allah ya baki miji, kike ƙoƙarin salwantarwa wata shi. Ya faɗa miki baya da sha'awar zama da mata biyu. Amma ke da yake mai taurin kai ce, har kin ɗau fushi da shi, ya je ya kai ƙararki. Mamaki ma kike bani wallahi. Ban san ki da wannan halin ba na kafiya. Da har zaki tsaya kina jayayya da mijinki. Alisha, idan na tuna da maganan nan ƙirji na har tafasa yake yi. Ki ci gaba da tilasta masa a yi aure, ni kuma ba ni baki. Ta faɗa tare da wucewa ta yi gaba. Alisha ta sha gabanta, tana kuka. Ta ce, Mama, dan Allah ki yi haƙuri, na tuba, ba zan sake ba. Ba ni zaki ba haƙuri ba, mijinki zaki ba mu haƙuri, dan shi kika ɓata ma rai. Ki same sa ki ba sa haƙuri. Ta faɗa tare da raɓawa gefenta, ta wuce. Mamma, kada ki bar ni, wallahi na tuba, ba zan sake ba, ki yafe min. Alisha ta faɗa tana bin mamma a baya. Mamma ta wuce wajen Nur ta buɗe jakarta. Ta ɗauko ledar sweet ɗin da ta kama Nur ta miƙa mata cike da jin daɗi. Nur ta karɓa tare da faɗin, na gode mama. Kar ki damu. Ta faɗa tare da shafa kanta tana murmushi. Alisha ta share hawayen fuskarta. Mamma ta ɗauki jakarta ta wuce. Alisha ta yi zaune tana tunanin maganganun da mamma ta yi mata. Misalin ƙarfe 4:30 ya dawo gida. Ko da ya dawo gida a gajiye ga kuma yunwa. Bai tarar da su a falo ba, ya wuce ɗakinsa. Ya yi wanka ya fito sanye da gajeren wando da vest. Ɗakin ta ya wuce, kwance ya tarar da ita. Idanunta a rufe kamar mai bacci. Nur na kusa gare ta tana kallo. Tana kallo ya ƙaraso ya ce, bacci ki a wannan lokacin? Ta buɗe idanunta da suka yi jaje-jaje alamun zazzaɓi. Nur ta ce, Papa. Baby, kallo ake yi? Eh, to ai zaki takura wa mominki. Da wannan kallon je ki falo ki kallon, ga mu nan tafe. Okay papa. Ta faɗa tare da sauka saman gadon ta wuce falo. Hannunsa ya kai jikinta. Ya ji jikinta da zafi sosai. Ya ce, ba kya jin daɗi? Me yasa baki sanar min ba? Ba na jin komai yaya. Kawai ƙarfin jiki ne ba na ji. Shi yasa ban sanar maka ba. Kuma na sha magani, amma ka yi haƙuri. Ta faɗa tare da tashi zaune ta jingina bayanta ga kan gado ya ce, sannu, yanzu ba abin da kike ji ko? Ya faɗa tare da ɗaga rigarta ya ɗora hannunsa a cikin cikinta yana shafawa. Sai ta ji wani iri a jikinta, a hankali ta ce, eh babu, ba abin da nake ji. Ok, kin ci abinci kuwa? Eh, yawwa. To yanzu me kike son ci? Girgiza masa kai ta yi alamun ba ta son komai. Ya ce, ki kwanta ki huta. Bara na je na ci abinci, yunwa nake ji. Ya miƙe, ta riƙo hannunsa ta ce, ita ma za ta bi sa falo. Suka fito falon tare. Ya yi dariya akan ta yi zaman ta ya saka abincin da kansa. Ta ƙi amincewa. Dole ya barta ta saka masa. Ya ci. Sai da ya ƙoshi ta ƙwace kaya ta kai kicin ta da ta kwanta. Ta da ɗora kanta saman ƙafafunsa. Misalin 11 na dare ta shigo ɗakinsa. Fitowarsa kenan. Yana tsaye ɗaure da tawul a ƙugunsa. Yana duba saƙon da aka turo masa a waya. Ta nufi wajen da yake. Ta rungume sa ta baya. Ya yi murmushi ya ajiye wayar hannunsa ya juyo da ita. Gabansa ta kasa ɗago, ya juyo da ita gabansa. Ta kasa ɗago kai ta kalle sa. Muryar tana rawa ta ce, yaya, dan Allah ka yafe min. Ta faɗa tana ƙoƙarin durƙusawa. Ya yi saurin riƙo ta tare da girgiza kai ya ce, me haka? Yaya, ka yafe min.
Na san kwanakin nan na yi ta ɓata maka rai a bisa wani dalili na na banza. Wallahi ba zan sake ba. Ka yafe min. Na san na aikata babban kuskure. Alisha, kin min babban laifi. Yaya girman laifin da na yi ma yafiyarka ta zarce shi. Na tuba, ta faɗa tana kuka. Ki daina wannan kukan, bana so. Ka yafe min. Murmushi ya shafi gefen fuskar ta ya ce, ban taɓa riƙe ki a rai ba. Na ɗauki abin da kika yi ne kawai a matsayin tausayin da kike ma yarinyar nan. Shi yasa na yi ta ƙoƙarin na fahimtar da ke, amma kin kasa fahimta ta. Shi yasa na je kawai na samu mamma na sanar mata komai. Alisha, na fi kowa sanin ki. Na san tsananin zafin kishin da ke gare ki. Kawai tausayinta ne ya rufe miki ido. Kike ƙoƙarin salwantar da farin cikin mu. Amma yanzu tunda kin gane shi kenan, komai ya wuce. Yaya, da gaske ba za ka yi min kishiya ba? Ta faɗa tana masa wani shu'umin kallo. Har abada kuwa insha Allah. Ya faɗa tare da janyo ta jikinsa. Ya cire hijabin jikinta. Wata rigar bacci ce a jikinta wacce da ita da babu duk ɗaya. Saboda rigar bata ɓoye komai ba. Raga-raga take. Ai kuwa nan take gogon naku ya rikice. Ya shiga kissing ɗinta ta ko'ina. Yana matsa na shanunta da suka ƙara cikowa. Irin na mai sabon ciki. Ita ma ta biye masa suka shiga faranta ran juna. Har suka samar ma kansu nutsuwa. Washe gari 12 na rana ya kai su gidan su mamma. Ƙarfe 2 ya ɗauke su ya kai su gidan abokinsa Abbas. Da ya dawo ƙasar daga can suka wuce wata plaza suka yi siyayya suka kamo hanyar gida. Tun a wajen plaza da suka tsaya ya ga wasu motoci uku na bin bayan su. Har yanzu kuma da suka doshi hanyar gida motocin na bin su a baya. Tukin sai ya ci gaba da yi har ya iso mai gadi ya buɗe masa ya wuce motarsa. Da sauri motocin da ke bin sa a baya suka danno kai cikin gidan. Parking yayi duk suka fito da mamaki Alisha ke kallon motocin. Shi ma haka Azad yana tunanin to waye haka. Motar da ke ƙarshe aka buɗe ƙofa. Wasu zaratan sojoji suka fito. Suka nufi motar da ke gabansu. Ɗaya daga cikinsu ya buɗe murfin motar. Wani attajirin dattijo mai ji da naira ne ya fito. Yana sanye cikin manyan kaya. Fuskarsa ɗauke da murmushi. Sojojin suka ba su hanya. Alisha ta kama hannun Nur ta kalli Azad ta ce za mu shiga ciki. Ya gyaɗa mata kai. Ta juya kenan har ta yi taku biyu dattijon ya ce, "Wait please." Ta tsaya tare da juyowa ta kalle sa. Sai ta kamar ta san fuskarsa, amma ta kasa tuno inda ta san fuskar. Takowa ya har wajen su ya miƙa ma Azad hannu. Suka gaisa ya ce, "Sunana Alhaji Aminu Balarabe." Alhaji Aminu Balarabe? Azad ya faɗa cike da tsantsan mamaki. Domin kuwa Alhaji Aminu Balarabe ba ƙaramin mutum ba ne a ƙasar nan. Ko da baka san sa ba, ka san sunansa duk da ba a ƙasar yake zaune ba. Ya kalli Alisha ya ce, "Alisha ko?" Ya faɗa tare da nuna ta. Ta gyaɗa masa kai ya ce, "Kin gane ni kuwa?" Kai ta girgiza tare da faɗin a'a. Ya yi murmushi ya ce, "Daman na san da wuya ki gane ni. Kai ne mijinta?" Ya tambayi Azad ya ce, "Eh." Idan ba matsala dan Allah ko za mu iya shiga ciki? Ok, bismillah. Ya faɗa tare da nuna masa hanya suka yi ciki. Sojojin suka tsaya waje. Suna shiga Alisha ta wuce ɗaki ta cire mayafin jikinta ta saka hijab. Ta fito ta shiga kicin ta kawo masa lemo mai sanyi. Ta buɗe za ta zuba masa. Ya ce, "No, bashi kawai zan zuba da kaina." Ya faɗa tare da ɗaukar lemon ya zuba. Ya ɗauka ya sha. Ya yi hamdala ya gyara zamansa. Ya kalli Alisha ya ce, "Za ki iya tuna wani aminin mahaifinki wanda babanki ya ɗauki dukiyarsa ya basa?" Alisa ta yi shiru can ta ce, "Eh, na tuna. Wanda Daddy ya ta neman sa amma bai same sa ba." Alhaji Aminu ya yi murmushi ya ce, "To ni ne wannan aminin nasa." Kai ne? Eh, ni ne. Ya faɗa tare da miƙewa ya mayar da hannunsa a baya ya ce, "A lokacin da na bar ƙasar nan, lokacin na rasa wayata a cikin mota, wanda hakan ya sa na rasa lambar mahaifinki. Tun daga lokacin sai na fara kawai kasuwancin da ya kai ni. Ina sayan motoci da gwalagwalai daga can ina ba su ana kawowa nan gida ana siyarwa. Da kaɗan da kaɗan Allah ya sa mu kasuwancin albarka. Cikin shekara ɗaya sai ga riba ta ruɓanya sosai har ta fi jarin da muka zuba. Hakan ya sa na fara process ɗin buɗe kamfanin shinkafa a nan ƙasar. Bayan komai ya kankama shine na shirya zan je ma mahaifinki da daddaɗan labari. Mummunan labarin da na tarar ya girgiza ni shine mahaifinki baya tare da mu. Allah ya karɓi abinsa. Washe gari da na koma unguwarku na tambayi ko an san inda kike. Aka ce ƙanin mahaifinki ya ɗauke ki amma ba wanda ya san inda kike zaune. Na yi ta yawo a gari ko Allah zai sa na ganki tsawon wata 2 amma ko mai kama da ke ban gani ba. Dole na haƙura da neman ki na mayar da hankali akan kasuwancinmu. Mun buɗe gidan mai a ƙasar nan.
wanda aƙalla za su kai 10. Mun buɗe kamfanin Hamdala na fulawa. Shugaban da aka buɗe kuwa suna da yawa su. Shagunan da aka buɗe kuwa suna da yawa sosai. Akwai na kayan abinci, akwai na clothing tufafi, akwai na jewelry ado. Shagunan na da yawa. Mun gina masallatai da makarantu sadaka. Jiya na shigo ƙasar nan na fito kamar a mafarki za mu wuce. Na kun shiga wata plaza. Har mun wuce na ce su dawo baya. Ina ta roƙon Allah ya sa ke ce na gani don na sauke nauyin da ke kaina. Sai gashi kun fito. Duk kin canja, amma ba zan taɓa mance kamanninki ba. Hakan ya sa motar ku na tashi muka bi ku a baya. Ya ƙarasa faɗa tare da juyowa ya kalle ta ya ce, Alisha, duk wannan matsayin nawa da girma da dukiya duk na mahaifinki ne, wanda a yanzu mallakinki ne. Ke yake da mallakin komai. Wallahi cikin dukiyar nan bani da ko sisi, domin kuwa dukiyar da mahaifinki ya bani ita ce ake ta juyawa har yanzu. Allah ya sa mata albarka. Duk cikin arzikinsa ne muke ci, mu ci mu sha mu yi sutura har mu ba su, mu yi sadaka. Na gode Allah yadda ya haɗa ni da ke a wannan lokacin. Yanzu zan halanta komai a gare ki. Ya koma ya zauna. Ya ce idan Allah ya kai mu gobe su shirya zai zo su je ya nuna musu duk wuraren da suke mallakin su. Ya ɗan jima a gidan sannan suka yi sallama ya wuce. Bayan sun yi musayan lambobin waya, Azid ya jinjina masa matuƙa, saboda a wannan lokacin abu ne mai wuya a samu mai ƙarfin imanin da riƙon amana wanda zai iya yin abin da Alhaji Aminu Balarabe ya yi. Alisha ta kira Mamma ta sanar mata duk abin da yake faruwa. Ita kuma ta kira Dadi ta sanar masa. Dadi ya yi mamaki sosai, su har sun manta da shi, saboda sun yi zaton yaudaran mahaifin Alisha ne kawai ya yi, ya gudu da dukiyarsa. Ashe ba haka ba ne. Washe gari tun da safe Alhaji Aminu Balarabe ya zo domin su je ya nuna musu ko'ina. Alisha ta ce ita ba za ta ba, Azad kawai ya je. Da haka aka je da Dadi da Azad suka je. Ba su dawo ba sai bayan sallar la'asar. Gidan Dadi suka tsaya. Alhaji Aminu Balarabe ya wuce, Azad ya shiga ciki. Ko da suka shigo, Ummi na kwance a falo ta murmuje. Ba ƙarya ta rame gaskiya. Kamar a mafarki ta ji muryar Azad ta yi sallama. Da sauri ta ɗago kanta. Ganin tabbas shi ne. Bata san lokacin da ta miƙe daga kwancen ba. Ta zauna cike da farin cikin ganinsa. Ta miƙe tsaye ta gaida su. Fuskar ta ɗauke da murmushi Dadi ya ce, Ummi, ana falo? Eh Dadi, okay sannu. Yaya Azad ina wuni? Ya dago ya kalle ta ya ce, lafiya ƙalau Ummi, ya gida? Alhamdulillah. Ya sa ta Alisha? Lafiya suke, masha Allah. Dadi ya ce ki je kiran mominki. To ta faɗa. Ta kama hanyar zuwa kiranta. Zuciyarta cike da farin ciki. Na ita a tunaninta Azad wajen ta yazo. Bare kuma da Dadi ya ce ta kira momi. Sai ta yi tunanin magana auren ne za su yi. Azad ya ce to Dadi, ni zan wuce. A ka tsaya mana ka ci abinci. A'a wallahi Dadi, na gode abincin. To ka tsaya ka sha ruwa. Idan na sake dawowa zan sha Dadi. Ya faɗa tare da kama hanya. Dadi ya ce wai da gaske kake ba za ka tsaya? To ka jira ni na zo na maida ka tunda ba mota a hannunka. Na yi ma direba na magana, yanzu haka yana waje yana jira na. Ya faɗa ba tare da ya tsaya ba ko ya juyo ba. Ya buɗe ƙofa ya wuce. Momi ta fito ta ce Alhaji kun dawo? Sannu da zuwa, wai ina kuka je ne? To yanzu wanne yake son na amsa miki? Duka nake son ka bani amsa. Dadi ya yi murmushi sai ga Ummi ta fito. Ashe da ta kira Momi sai ta wuce ɗakinta. Ta shafa jambaki ta fesa turare ta fito. Tunda ta fito take leƙe-leƙe amma bata ga me ko kama da shi ba. Har ta ƙaraso. Momi ta kalle ta tace Momi ta ce Ummi ina zaki je yanzu? Ni fa Momi ba inda zan je. Na ga kin shafa wannan uban jan bakin. Bata bata amsa ba sai ma tambayar Dadi da ta yi. Ta ce Dadi ina yaya? Wa kenan ya tambaye ta. Yaya Azad. Oh ya wuce, ina ganin kamar sauri yake. Ya tafi? Eh lafiya dai ko? Na ga fuskar ki ta sauya. Ba komai. Dama in ina ta sauri ne. Na zo na ba su saƙo ya kai ma Anta Alisha. Ayya gashi ko ya tafi. To sai ki shirya gobe ki je da kanki ki kai mata. Tunda kin ji sauƙi. To ta faɗa idanunta suka ciko da hawaye. Momi tunda ta ji ta ambaci sunan Azad ta fahimci saboda shi ta je ta shafa jan baki. Cike da tausayi take kallon ‘yar tata, ganin ta ɗauko dala ba gammo. Saboda a yadda take kallon Azad, duk da ba wani zama ta yi da shi sosai ba. Amma wallahi ta fahimci yana matuƙar ƙaunar matarsa, kuma ba abin da zai sa ya ƙara mata kishiya. Abu ɗaya kawai za ta iya yi ma Ummi shine ta taya ta da addu'a. Allah ya cire mata sansa a zuciyarta. Juyawa ta yi jiki a sanye ta yi ɗakin Dadi ya ce, ki saurare ni. To ina jin ka. Momi ta faɗa tare da mayar da attention ɗinta gare sa. Dadi ya shiga koro mata bayanin duk abin da ke faruwa. Tun daga farko har ƙarshe. Allahu akbar kabira.
Allah mai girma da ɗaukaka. Yanzu duk tarin wannan dukiyar da ka faɗa min na Alisha ne ita kaɗai? Allahu akbar, Allah sarki marainiyar Allah. Har na tuna lokacin da take gidan nan. Allah mai iko. Dan Allah Alhaji, ka yi min izini gobe ina son na je na duba ta. Kwanaki na ji an ce ba ta da lafiya. Duk da na san ciwon ba zai wuce na naulayin da take yi ba ne. Kuma ina son ma na je na nemi yafiyarta akan abubuwan da na riƙa yi mata lokacin tana gidan nan. Dadi kallon ta kawai yake. Auren Alisha yanzu kusan wata nawa, amma daidai da rana ɗaya ba ta taɓa zuwa gidan ba ko ta ga matsugunninta. Amma yanzu tunda ta ji maganar dukiya, neman sulhu take da ita. Wannan wace irin rayuwa ce? To masu saurare.